Kamar kuke gani haka nan, bari mu shiga Binance application namu ku ga yadda abin yake. Yawwa, ga dashboard na Binance application, misali kamar haka. To ga shi nan haka, zaka kowane coins da hawansa da yanayin saukansa. Yanzu kai mai yin trading, nan za ka zo ka duba history a wallet naka, za ka zo nan za ka je. In ka je wallet naka nan, to ga shi nan, sai ka je nan spot wallet nan, ga spot nan, sai ka je ka, in ka je kan spot wallet, to ga shi zai nuna ma duk wani coins da kake sha nan, ma USDT kake shi. To dama in kai peer to peer, kuɗin gaskiya ba nan zai zo ba direct, zai zo ne a P2P wallet, peer to peer. Ga shi nan, wannan wani ne clicking nan, wannan P2P. Hanyar za ka USDT ka wayo haka za ka kalle shi. To in kana so ka canja shi, sai ka danna transfer. Ga ba ta transfer za mu shiga, sai ka dawo spot wallet naka nan, ga shi nan, sai ka dawo spot wallet nan, sai ka shiga, sai ka danna transfer. In ka danna transfer ya nuna ma haka, to in ka ga nan iya spot wallet zuwa P2P, to sai ka danna nan, sai ya koma P2P wallet to spot wallet. In ka gana ma nan ba, to sai ka duba wani coins ne a USDT in cike ka a spot wallet, ka shiga nan wajen BTC nan, sai ka ɗauko, ka yi ga USDT ma nan, ga USDT ma nan, sai ka kawo ka danna. To sai ga wajen USDT nawa kake so ka transfer, da yake ni ban da shi, to ba zai nuna ba. Sai ka rubuta adadin lambobin USDT da kake shi. In ka danna, aha, sai ka yi transfer, sai da spot wallet daga P2P, daga P2P nan sai da spot wallet. Shi ke ka gama, sai ka yi transfer nan ka danna. To ka gama, sai ka fito nan overview naka, ga shi nan spot wallet, ga shi nan an za ka USDT ka nan wajen, kana ganin sa a nan wajen. To shi kenan, sauran me, sauran trading. So in ka signal, an gama signal, kawai ka je ka satin signal. In ba gama ba, sai ka je ka duba coins ɗin da ka ga ya faɗi wanda kake hasashen ka wannan, saboda shi amfanin signal, masana ne akan abin sosai wanda za su kwana suna bincike suna wannan, sai su fito muku coins da suke hasashen eh fa wannan fa zai yi tashi. Amma irin wannan samun signal, gaskiya mutum sai ya biya kuɗi, ya je ya samu group group ya biya kuɗi. Sai kai naka da kanka hasashen ka, sai ka zo coins mai arha, sai ka bi wannan wajen market, misali ga nan market ɗin nan, sai ka shiga. Aha, yanzu misali ai ga Cardano, kun ga ya faɗi da -9 shekaran jiya, kuma har wani +12 ya tafi. Na haka ni kawai ina tsammanin Cardano za mu saya. To in za ka sayi Cardano, to iya Cardano slash BNB ne. To kai kuma USD kake shi, tunda ba Binance kake shi ba, don haka sai ka danna wajen fiat ɗin nan, nan fiat ɗin nan. Ina kana danna ƙara zai dawo BTC slash USDT. To mu me ya mu saya? To sai mu sayi Cardano. Gashi nan kun ga darajar ta faɗi, kuma gaskiya zai iya tasowa, iya faɗuwa iya tasowa ne, kuma zai iya ɗaukan kwana 2 kwana 3, saboda ba wai su zai mai da kada aka san zai tashiwa ba da wuri. Amma gaskiya wannan kan garanti ya tashi, don haka ni ma shi zan saya. Don haka sai ka danna akan Cardano, kai clicking in Cardano, ADA kenan, wani ADA. To.
Gashi nan buy and sell. Me za mu yi? In buy ne ka danna, in sell ne ka danna. To shi ke mu yanzu buy za mu yi, ba sell ɗin nan ba. Don haka buy za mu shiga, sai mu shiga buy. Kamar ya nuna mana hakan nan, nan shine line yan buy. Ga sunan mutane, wannan duk mutane, kowa da wannan iya da coins ƙwaya Cardano ƙwaya guda 10, guda 14,000, wannan guda kaza, duk ga sunan sa da saboda yawan mutane. Ga farashin da ya sa 1.2, ga farashin sa na kasuwa gashi a saman nan, ga kuɗin sa, ga signal nashi na kasuwa 1.23442, ga farashin sa 576, ga farashin sa kasuwa. To kai in ka duba sai ka zaɓi mai ɗan sauƙi na ƙasar ne, shi kaga mai sauƙi, kaga za ka duba lambobin ne, za ka ɗan zaɓi mai sauƙi, sai ka yi clicking a kansa. Misali na yi clicking a mai 12 1.23361 ɗin nan. To kai clicking, ga yana nuna ma a nan wajen. To yana ma haka. To kai kuma za ka zaɓi guda nawa kuke so, za ka rubuta amount ADA. In kuma na amount of ADA nan, sai ka rubuta so wani kake so. In kuma na ba rubuta haka kawai ka zuwa 20% kake so ka saya, 25% kake so ka saya na USDT kake shi, za su bani 3.1 ADA. In 50% kake shi na ADAn ka, kaga za ka samu 6.2 ADAs. In 75 kake za ka saya na kuɗin da kake shi, ga yana 9.3 ADA. In kuma 100% kake duka baki ɗaya USDT ne so ka saya ADA nan da shi, gashi ne za ka samu a 12. In ka ga haka, to ya kai buy, shikenan. Ka danna buy, ga USDT ka da 0.04 duk an kwashe su. A gashi nan kuma wajen order history ka gashi nan shi a nan da ɗan lokaci za a cika maki, sai ka tafi dai ka jira. In ko kana gaggawa cika ma shi da wani ma dai, to sai ka yi cancel order, ka sake yi, ka tura, ka yi cancel order, ka sake, haka ga take an karɓa. Amma ka yawa gashi in ma an karɓa yanzu, kun gani zero order, gashi nan na sai Cardano. Bari ta zo nuna muku inda na saye shi. Ba mu tafi wallet. Yawwa, ga yanzu muna spot wallet da USDT ke shi ƙwaya 15 na ko gani, kun ga yanzu ya da 0.04 USDT na. Ga Cardano na naira 12.4, na sai shi akan naira, mun duba akan nawa ne sai shi duka guda 12 nan. Na sai shi akan naira 7,000 naira 71. Gashi nan akan 7,000 naira 71 na sai Cardano nan. Yanzu to abin da zan jira, wannan minus ɗin nan da yake nuna nan ya dawo plus, ko plus 1 ya dawo, na ci riba. Aƙalla na ci riban 1,700. To shine wannan abun da ake kira shine trading. Ya zama 1,000 nan, to sai in koma kamar yadda kuka ga na yi yanzun nan. Kun ga haka nan, sai in koma haka nan. In na koma cikin nan, sai in zo yanzu tun da ɗazu buy ne ai. Buy ne, sai in dawo sell ɗin nan. Kun ga sell ɗin nan? Sai in dawo sell. Sai in duba adadin yawan guda nawa zan sayar ne, sai misali na ce guda 12 da duka zan sayar. Sai in danna, sai in sa price ɗin da nake so da na ga dama. Amma na kawai in za su ka sai cikin gaggawa ma, ko ka bar shi a farashin kasuwa, yadda kasuwa take a lokacin, ka bari a farashin kasuwarsa, sai ka yi sell, sai ka danna sell ɗin nan. Ka danna sell ɗin nan, sai ka jira wani iya siyan su, shikenan ka gama, ka ci riba. Sai kuɗin ka koma USD ɗinka naka na farko. Saboda ni yanzu ba zan yi sell ɗin ba ne, yasa da zan nuna maka zan yi sell ɗin ba. Sai kuɗin ka da USD ɗinka na farko nan, sai ga da 15 ya ga wataƙila da 20 USDT ko 25 ko 19 USDT, ka ci riban USDT 4. USDT ne shine dala America. Kaga shine yadda ake kasuwanci a ci riba. Yayin da ka ga yawa ma kake so ka saya, ka iya ware wani adadi kamar guda 10, guda 20, sai ka yi transfer na zuwa ga P2P wallet. Kamar yadda na muku na farko, ana transfer daga spot zuwa P2P wallet. In ka yi P2P wallet, shikenan Sai ka juya kuɗin, ka sa adadin da kake so ka sayar, sai ka shiga P2P ka sayar kasuwa. Wani iya sa da ma transfer kuɗi shiga wallet naka cikin wayanka, ka sayar kayan ka, ka ci riba. In kuma aka bar shi ne ka ci gaba juya, iya taruwa biyan da ka ga dama za ka iya. Ina fatan kun fahimci wannan darasin. Na gode.